أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a 27 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 16 ga watan 6 na miladiya 2023. To yan uwa, akwai da yawa waɗanda suke ta tambayoyi, ina ci gaban Suratu Yusuf, ina ci gaban Suratu Yusuf. Duk da dai ba tafsiri muka ainihin ɗauko ya zamana a ce an yi duk a cikin karanta wannan sura aya bayan aya ko tafsirin mufassirina, wato daga littattafan tafsirai ba, a'a, a sunnar wannan makaranta kullum da karatun Ƙur'ani ake buɗewa, kamar yadda farkon abun ya gabata cewar na zo na samu a wata rana can baya wacce ta sa na ji wasu ayoyi na muka tattauna a ciki. To wannan tattaunawa kuma ‘yan uwa masu bibiya suka ga to ai ya kamata a ƙara lamarin nan na Suratu Yusuf saboda darussa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da mun ya faɗa a cikin haƙƙin wannan sura, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ili. Haƙiƙa ayoyi ga waɗanda suke tambaya akan lamarin rayuwar duniya da lamarin lahira, to a cikin Suratu Yusuf akwai wannan. Saboda haka ‘yan uwa sai su afuwa, yau kaman sati guda kenan daga inda aka tsaya, saboda hidindimu da suka keto da kuma wasu uzurrurruka dai, sai mu zama uzurruka makabulai ne. Ala ayyi halin dai za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun kwana akan aya ta 57, za mu tashi akan aya ta 58. Kada dai a manta, Suratu Yusuf irin abubuwan da take karantarwa tana nuna wa ɗan adam wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ni'ima zai iya gamuwa da hassada daga inda bai taɓa tsammanin za a yi masa hassada ba, saboda faɗin nan na manzon Allah, kullu zi ni'matin masudun, duk wani ma'abocin da aka yi masa ni'ima to zai sa shi fa abin yi wa hassada ne. Saboda haka komai kankantar ni'ima da kake gani, amma wataƙila ma kai ba ma ka san wannan abin ni'ima ba ce kai, to wani kuma yana nan yana haƙon ƙinka akan wannan ni'ima, yana fatan ta gushe ka rasa wannan ni'ima ɗin. To ɗan adam ya zama kullum yana neman tsari daga sharrin ma sharranta, daga sharrin makaluka ta gaba ɗaya. Abinda muke nufi da wannan, tun daga mafarkin nan dai na Annabi Yusuf da ya ce ya ga taurari 11 da wata da rana suna gaida shi. Sannan akwai maganar cewa shi kuma wanda zai zamana wato shi ainihin yake yin hassada ɗin a cikin wasu lamura, zai iya ɗaukan tun mataki don ya ga bayan wanda yake ki, ko je ko kashewa ko sabautarwa ko haukatarwa ta hanyoyin tsatsabe-tsatsabe, wanda dai asalin al'amari babu wanda ya isa ya wani abu sai in Allah ya yarda a haƙiƙar al'amura. Akwai abubuwan da Allah yake gudanar da su ba dan ya yarda a yi abin ba ne, amma dai ya hukunta su. Saboda haka ɗan adam yana da irin waɗannan magauta. Shi sa in ka ga Suratul Falaki da Suratul Nasi, ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya manzo Allah ya nemi tsari daga sharrin kaza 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 kaza, waɗannan masharranta ɗin, har wa min sharrin naffasati fil uqadi, sharrin masu tofi a cikin kulle-kulle, wato kudiri kudiri. Wato a nan ana nuna akwai ɗan adam ɗin da yana da kulle-kulle da kulumboto, amma ba shi da tasiri sai abin da Allah ya hukunta a hakika. To amma kai kuma ka ci gaba da yin addu'a, ka.
Kana fakewa zuwa ga Allah. Saboda haka Suratu Yusuf tana nuna wannan. An yi magana jefa shi rijiya domin da kashe shi za su yi, suka jefa shi rijiya. Akwai maganar gayyato kamar yadda karatun ya gabata, kullum dai rikodin muke yi kuma harka ce ta midiya, wani sannan zai fara ji maganar ainihin jefawa rijiya, maganar lokacin da shi babansa mahaifinsa Annabi Yakubu ya ce yana jin tsoron kada kura ta cinye shi, to nan kuma suka samu mafaka. Shikenan, a shikenan kullum abin da zaka nazzama bawan Allah akai ya rayu, kada ya dinga gayyato wa kansa matsaloli da kansa, ya ce ai ina ganin kaza ne samun, ina ganin kaza, a baka da tabbas, ƙyale wannan zargi, saboda zaka iya gayyato wa kanka matsala. Wani makiyin ma ya samu gabar da tunda kana jin tsoron kaza to zai iya shigo ma ta wannan kaza din. Yauwa, ka kiyaye wannan, saboda magana kurar da yake yana jin tsoron kura kar ta cinye shi, to su kuma tunda sun ji an ambaci kura sai suka yi amfani da kura din. Wannan kenan, duk mun ji wannan. Sannan sun zo da daddare kamar yadda karatu ya gabata. Shi a nan wani karatu ne, duk wanda yake ya zo da ainihin wato laifi galibi ya fi zuwa ya faɗa da daddare, wala Allah inda rana ne za ka iya kallon fuskarsa ko da yanayin yadda yake ba da labarin, za a iya gano cewar wannan labarin kamar wato ba na gaskiya ba ne. Ko da yake su da kansu ma sun faɗa da kansu, sun bar Annabi Yusufu a gurin kayansu, sun tafi gurin kiwonsu, shi bar Annabi Yusuf sha iska kawai sai kura ta cinye shi. Amma a ƙarshe ta suka yi, to ai wala Allah ma ba ma za ka yarda da mu ma, kai ba me ba ma za ka yarda da mu ma, ko da ma gaskiya muka zo muka faɗa. To kaga tunda suka ce ko da gaskiya suka faɗa, to ballantana ma kuma ma ba hakikanin magana suka faɗa ba. Kada kuma mutum mai sauraron Suratu Yusuf ya shagalta ya ga laifuka na an ƴan uwan Annabi Yusufu, ya tsammanin ko wasu mujrimai ne ko wasu masu laifi ne. A'a, tamthiliya Allah ya kawo, tunda ya ce ayatul lisailina, dukkan su annabawa ne, an aikata hakan da su da kaza da kaza. A can gaba ma Annabi Yusufan shi ma da kansa ai ya ɗauki kwanan awo ya sa shi a cikin ainihin buhun dan uwansa dan ya kike dan uwansa. To kuma daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ce kadhalika kidna li Yusuf, wannan mu muka yi fa, mu muka shirya wa Annabi Yusuf yayi haka. Kaga ashe shi ma a can in zahirin abin da zaka fassara, a to ya annabi ne kuma ya ɗauki kayan laifi bayan ya san ba a yi laifin ba, kuma ya sa a cikin buhun wani, kuma ya kama shi bayan ya san shi ya shirya haka. Sallata a wannan wato wani karatu ne, akwai na fili, akwai na ɓoye, akwai na boyen ɓoye. Shi da ya ce kazalika kidna li Yusuf. To wannan kenan, kar ka riya wani abu na su'ul adab a janabi na ƴan uwan Annabi Yusuf alayhi salam, waɗannan ƴaƴa na Annabi Yaqub. Mun ji wannan. Sannan sun sayar da shi kamar da muka faɗa. Sannan karatun sura ya kawo mana wanda ya saye shi ya girmama shi, kuma Annabi Yusuf ya saka girmamawa da girmamawa, domin an nemi ha'inci bai yi ba. Mun ji wannan. Kai ma wanda ya girmama ka, kai kada a zamana an samu feluwa kai daga gare ka. Mace kamata a yi ma alhairi, a yi ma shashar ta arziki, a yi ma mutunci, ka saka da akasin haka ba. Sannan me ya afku a cikin kiyaye amanarsa? Sha'awan nan da soyayya da matar mai gidansa ta yi, amma ita Allah ya jarrabe ta, kuma da aka dinga yi mata wato kaman gwasalewa ko musantawa, ko ana ganin ba ta kyauta ba, to ita kuma ta shiga cikin bala'in da ba kowa ya san bala'in da ta shiga ba, amma dai a ƙarshe ta yi hikimar da ta rama, domin ta nuna wa sauran mataye, kai ni fa a cikin azabar soyayya nake, amma ku dan gan shi ma rana ɗaya. Ta shirya abin da za su shirya, suka gan shi, suka ka yi abin da ita ba ma ta yi ba a shi. Su so ɗaya suka gan shi amma sun yanyanke hannayensu, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna. A shi kenan kar ka zargi mutum cikin abin da ya ga ya gige ya ɗimo ce yana so, kana ganin baiken mutum dan kai Allah bai jarabe ka da wannan abin ba. To sai maganar kurkuku. A kurkukun ya shiga, amma tauhidi ya cigaba da karantarwa da wa'azi da jawo hankali. Sannan ilimi ya kuɓutar da shi idan muka duba cikin abin da aya take karantawa, ya shagalta da Allah kuma ya jawo hankali. Sannan waɗanda suka shiga kurkuku tare da shi, akwai maganar mai gaskiya har abada, ko mu daɗe ko mu jima, Allah yana bayyana da gaskiyarsa. Maƙaryaci ko mu daɗe ko mu jima, matuƙar ba tuba ba, Allah yana bayyana wannan maƙaryaci maƙaryaci ne. Mun ga haka ga waɗannan ƴan uwa ko abokan shiga kurkuku wanda suke ga Annabi Yusufu, wanda yayi gaskiya yayi mafarki Fita kuma ya fitan. Wanda ya ƙarya ya yi wani mafarki amma na hallaka ne, ƙirƙira mafarkin yayi kuma aka fassara masa abin ya tabbata a kansa. Duka dai wannan mun karanta wannan ƙwarai da gaske. To saboda haka sura ta ci gaba da karantar da mu yanda sarki ya yi mafarki na maganar shanu bakwai kanjamammu, shanu bakwai ƙosassu, zanganniya bakwai koraye, zanganniyu bakwai busassu. Ya nemi malamai, a nan muka ji kifaɗi na malaman fada, ba su sani ba kuma ba su yadda ba su sani ba, wanda yanzu shi ya fi yawa ma kawai mutum ya da kansa malami shine mufuti shine kaza, da an kawo masa daidai inda ya wuce ilimin sai ce ƙarya ne, sai ce ƙarya ne, da an faɗi gaba da iliminsa. Wannan shine babbar musifa a wannan zamani. ‘Yan zamani suka zo suka naɗa kansu su ne suka fi kowa sani, da an tsaya abin da ba su sani ba an yi gaba, musamman a matsayin manzan Allah. Da ka bare manzan Allah ya ce kai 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 zai ga, saboda su ga iya inda aka sun yi abin limit. Shi ko annabi babu wanda ya san hakikanin sai Allah. Annabi ba shi da iyaka. Yawa, to su da an faɗi abin da su ba su shiga ba, baka yawaita salati ba, baka yawaita zikiri ba, baka yawaita istighfari ba, baka yawaita mu'amala ba, baka yawaita kyakkyawan zato ga Allah da bayin Allah ba. Kawai ka tsaya iya inda ka karanta baba rodo idan dubarudu kawai, da an faɗi abin da bai sani ba sai ƙarya ne. To malaman da suke gaban wannan sarki wanda ya wannan mafarki, an faɗi abin da ba su da iliminsa, ba su sani ba, kuma ba su yarda ba su sani ba, sai suka ƙirƙiri ƙarya suka ce ga Allah wannan duk shirme ne. Irin wannan ne wani bawan Allah ya rasu shekara aru aru, an zo wata makabarta a nan Kano, an kwakulo shi jikinsa garau, tufafinsa garau, lafiya lau, lafiya lau. Ana tambayar irin waɗannan waɗanda suka tsaya suka yi wa darajar bayin Allah, suka yi mata limit, suka yi mata wani matsayi iyaka bai da su. Ana ba shi labari a cikin fatawarsa, ai wannan ai ƙwayar halitta ce akan iya samunta a jikin mutane. Ga hadisi can da manzo Allah yake cewa inna Allah harrama al-ardi luhum al-anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. To shi annabi mai mu'jiza asalin abu kudura ce ta Allah, sannan ya zo gurin annabawa ta zama mu'jiza, sannan idan wannan abun aka gadar da shi a cikin wani yardajjen bawan Allah sai ya zama karama, sai ya zama karama wannan abu. Wai kawai sai ce ai ƙwayar halitta ce akan iya samun, a'a malam, matsayi ne da Allah yake bai bayan Allah. Kasa ba ta cin jikin wasu bayin Allah, kuma suna nan tuni, especially masu yawan istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Waɗannan abubuwa tabbatattu ne alga malam, tabbatattu tabbatattu tabbatattu. To shine wani bawan Allah yake to da Allah a tambaye shi in ƙwayar halitta ce alga mata malam, an ce an kwakulo shi kuma likkafaninsa shi ma garau, likkafanin ma da aka binne irin waɗannan garau ake kwakulo su, shi ma likkafanin bayan halitta ce, a nuna mana audigar da take haka. Saboda haka da an je daidai inda ba su sani ba sai ta da kumfan baki. Wallahi masu yawan karyata ɗin nan ku tuba, nassin Qur'ani cewa wailun yawma idhil lil mukazzibina. Saboda haka waɗannan malamai na gaban sarki kawai an je abin da bai sani ba, abu za su alamin ai wannan ai sururin mafarki ne kawai, mu kuma ka san ba za mu shagalta da wani magana kaji. Sai suka dankwafar da wannan mafarkin, suka dankwafar da darajarsa da baki mutum sai ya zauna sai ya kirkiri abin da yake dankwafar da wata daraja ce, dan ka gane abu ba mai daraja ba ne. Qalu abgasa ahlana ya suka ce ko ai sirrin bacci ne, mu ba mu da wani shagaltuwa mu nemi wani ilimi, wannan ma shagalta mu nemi wani ilimi da ka ga koshe da hasara ko. To ƙarya kuke, ƙarya ƙarya kuke masu irin wannan, ƙarya kuke masu irin wannan, irin magadansu duk abin da ba ku sani ba kuma gaskiya ne sai ku ce ƙarya ne. Yanzu duk abubuwan da ake ganin nesa a kusa, na nesa ya mu'amala da na kusa, a yi kaza a ga kaza, tun kafin a ƙaran aka yi kwanta duk wani abin da zai fito na technology mun faɗa kuma muna sake faɗa, kuma kai ma kai ta faɗa har bakin kai ɗaɗe. Tun kafin a yi ƙaran aka yi kwanta, tun kafin zuwan maganar technology turawa, wannan abin Allah ya ajiye su ne a cikin bayin Allah hasawa. Wane yana guri kaza kana ganin kaman baya mu'amala da wani a guri kaza, kuma suna yi. Yau ga sana'ar bature ta gaya mana, In ka ki sallamawa Allah, ka sallamawa zamani dole. Saboda Allah shine zamani. Saboda haka dai Allah ya alamun ga irin ƙaryan malamai alga mala na gaban sarakuna, na gaban gabloni. Zaman da yawa wasu karatun da suka yi, babban burinsu a ce gwamna yana yi da su. Ai shine fitinar da ya samu zamani yanzu. Mutum ya gama karatu, ya gama ilimi, iya hankoransa a ce gwamnati ta yi masa appointment kawai. Shikenan. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Dan ga wani sai tunanin me ya gina, me wace irin motoci ne da shi, wani irin suturu yake sawa, wani irin gidaje yayi, wai nan ne iyaka ƙarfin darajar malinta. To ba haka addini yake ba, ba haka addini yake ba. Wato a ce malami iyaka kokarinsa yana mu'amala da excellency wani, yana mu'amala da honorable, yana magana da wani distinguished, yana kawai iya nan. Ba hana malami mu'amala da manyan mutane ba. Annabi yana mu'amala da kowa, annabi yana mu'amala da kowa, amma babbar matsala malami da sunan addini ya zuba kwaɗayin bala'i akan duniya da masu duniya, baya son ya saurari komai sai harkar duniyanci. Wannan an faɗi babu nauyi. Eh malam, in ka zama haka ka faɗi babu nauyi. Eh, ka faɗi babu nauyi, domin duk lokacin da ka zama, musamman a yanzu da yake siyasa ce, ka shiga cikin wani shugaba kana ta ƙarya, kana ƙarya, kana kawo fatoyi na ƙarya, shekara 4 ce da an yi tinja tinja an kuka faɗi shikenan. Ko dai ka tabbatar ƙarya kake, koma kuma gurin wanda kake suka. Ai da yawa wasu ta kife da su a wannan, sun zazzagi wasu ƴan fati, sun aibata su, sun ƙaryata su, sun ci mutuncin su, kuma wanda suka ci mutuncin yanzu su ne a kai. To wai yaya za a yi ne? Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yaya za a yi ne? Kuma irin waɗannan kwaɗayi kawai sai ka karanta. To kaga sun shiga azumin siyasa, kuma akwai azumin siyasar da babu ranar buɗe baki. Akwai azumin siyasar da mutum zai shiga in ba canja fati ba, to babu ranar buɗe baki, kuma daman ɗore ne ko sahur ba a yi ba, kuma ranar ba za ta faɗi ba. To irin wannan duka, irin wannan in muka zo shari'a kan waɗancan dai malamai na gaban sarki muke magana. In an fahimta. Yawwa, na gaban wancan sarkin da suka ce su ƙarya ne, ba sa fasarar farki, ba su sani ba ne. To malamai dai ya tara, Allah ya kare mu.
Amin.
Idan mun ji wannan sura ta kawo mana. Sannan daga ƙarshe dai shi wanda ya zama kurkuku, wato tafiya ƙarin ilimi. Eh, tafiya ƙarin ilimi. Shi wanda ya zama kurkuku, wanda yake shayar da sarki giya, tunda ya yi tafiya ya je kurkuku, ya ƙaru, ya riƙe, ya san akwai ɗan baiwa, ya gano malaman nan na goge ne. Malaman gaban sarkin nan na boge ne. Shi sa wanda ya zauna gaban malamai na gaskiya muhaƙiƙai, duk da ya zo ya ga cuwa-cuwa da sunan addini, ko da za a cuci wani, shi idansa a buɗe yake. Shi idansa a buɗe yake. Mutum ne bai sa riga, bai sa wando ba dogo, bai sa gajeren wando ba, bai sa jaras ba, kuma da sunan limami, sai ya ho a baya, sai ya ho a baya yake jan kusalla. To wanda ya tsaya a bayan mai a baya, shi ke ganin mai a baya da sutura a jikinsa. Eh, wanda ya tsaya daga yamma kenan, mu ana da muke kallon gabas. Bari mai ne ta wannan dan mutane su gane bambancin wanda kansa ya waye ya san abu da wanda bai sani ba. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Mutum ne ba wando a tare da shi, ba riga, ba ɗaya ciki, ba singileti, ba dogon wando, ba gajeren wando, ba daras a jikinsa, wato zindir yake. Sai ya samo a baya. Na san dai an san a baya, buɗaɗɗiyar riga ce wadda take gabanta dai a marge yake, kifa ta yake daga baya. To sai ya ce zai ja ku sallah. Ku shi mai a baya, wanda ya tsaya a bayan mai a baya, wanda ya tsaya a bayan mai a baya, ai shi ke ganin wannan mai a baya sutura ce da shi. Wanda ya biyo ta gabas fa, to ai tsirara ya gani. To saboda haka shi wannan bawan Allah da ya fito daga kurkuku, kawai gani shi sarki gani ke waɗannan malamai ne, amma shi tun da fa ya game da annabi masani, ya san waɗannan a tsirara yake kallon su. Kawai ya ce yana da neman alfarmar a aike shi zai je ya tambayo inda za a tambayo. Hakan ba haka ya kamata dama zai tambaya Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya gaya masa, ya gaya masa, ya gaya masa, ya zo zai gaya masa. Kaga shi malam gotsamar kawo, amma Annabi Yusuf ya ce to in ka je ka yi bayani na nan ma wani karatu ne. To saboda haka dai ala ayi halin hakan ta afku, kuma an kirawo Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya fassara abin da aka fassara, shi kansa bai ma fassara din ba, bai yi gaggawa fitowa ba, sai da yake sai an tabbatar da wannan kasafi da sharri Da aka jefa cikin kurkuku, yaya asalin labarin yake? Sai an clear da, sai an wanke shi, sai an fitar da shi, sai ya free daga cikin wannan ƙazafuffuka da aka yi. Saboda haka hakan aka yi, ya zo matan suka ce gaskiya ne, shi ya neme mu. Ita wato Zulaikha ta ce to daman yanzu ne gaskiya ta bayyana, gaskiya ta bayyana. To shine Annabi Yusuf ya ce to gaskiyar magana daman ni na yi alƙawari ne dan shi mai gidan can ya san ni ban hayince shi ba a baya. Saboda haka Annabi Yusufa daga ƙarshe nuna mana tauhidi, dan ka ganka ka gyaru ka zama mutumin arziki, mutumin kirki, kar ka dinga cewa kai ne, kai ne ka tsarkake kanka. A'a, ba kai ba ne, ba kai ba ne, Allah ne. Shine wa ma ubari'u nafsi. Yawa dan ka ganka kana ibada kake tsammanin dabarar ka ce, himmar ka ce, kana yi wa masu sako gori, baka sani ba a ƙarshe ka zama kai ne mai saban wanda kake wa gori, giya yake sha, zina yake, me yake yi, me yake, kana ta aibata shi, kana ganin kai ne wali, kai ne na Allah, baka san ƙarshen ka ba. Alaga wata mala wala Allah nan gaba ya zama shine jagora na Allah, kai kuma da ka ɗauko rimi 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 ya zama na reshe ya juye da mujiya, kayi karkon kifi. Ai ana yin haka. To shi yasa Annabi Yusuf a nan ya nuna mana duk waɗannan ayyuka da ya zama mutumin kirki ba fa shi ba, Allah ne, shi ba zai iya kuɓutar da kansa ba. Yana cewa wadhalika fadlullah. Shebaran yana ka irin wannan, Shebaran yes yana ka irin wannan, in ya ce Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, albarkacin manzon Allah, albarkacin salatin manzon Allah, albarkacin kirarin manzon Allah, na samu kaza, na samu kaza. Sai yake cewa wadhalika fadlullah. Jama'a ko sani wannan fa falalar Allah ce. Fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanibati shayki, bawa ya gajiya. Fal abdu ajizun ala wasal haqqin, bawa ya gajiya a ce sare ya sare da gaskiya da kansa, ko ya nisanci shakka. Wallahi ba wanda ya sai tsarkake kansa sai wanda Allah ya tsarkake. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To saboda haka Annabi Yusuf ya faɗi wannan. Saboda haka aka zo da Annabi Yusuf gurin sarki dai ya ce to ga yanda za a yi. Annabi Yusuf ya ce gaskiya ne, ni a farkon da shi sarkin yake kana da matsayi yanzu a gurin mu za mu naɗa ka. Ya halatta wanda ya ilimi na fahimtar wani abu, gwamnati kira shi ta bashi wata ministry, wani mukami ko na menene, ya riƙe amana in ya sani. Ba laifi ba ne aiki a gwamnati, aikin gwamnati ba laifi ba ne, domin Annabi Yusuf alaihi salam a nan za a ɗauke shi a bashi matsayi a aikin gwamnati. Akwai wasu a baya sun raina mutane hankali, sun ribaci gidadancin ba'are, sun ribaci gidadancin ba'are. Mun yi wannan karatu Juma'a ta wuce, amma karatun attaju ne muka kawo wannan. An kalli gidadancin ba'are wanda bai yarda da boko ba a farko, bai yarda da ilimin boko ba, sai aka zo aka shigo cikin wannan aka ce masa wai Boko Haram, aikin gwamnati haram. Shi wanda ya addini ya san manzon Allah ya tura Zaid bin Sabit yayi karatun Yahudawa. Idan ka duba Alqur'ani zaka ga Annabi Yusuf alaihi salam yayi aiki a ƙarƙashin gwamnati, domin ministan gona aka ba shi. Dala yanzu za a ɗora jahili ne wanda bai karatu ba minista? To kaga a nan aikin gwamnati ne. Shi yasa sarkin take ba shi appointment, ya ɗauke shi ya ce innaka al-yawma ladaina makinun aminun. A yau mun buga ma san mun baka offer, mun naɗa ka, mun baka aiki yanzu. To me za ka ɗauka wata a cikin ministry, wace za ka ɗauka, wata ministry zai ɗauka? Sai ya ce ij'alni ala khaza'in al-ard, ni abu da na fi ƙwarewa sanin amfanin gona, sanin yanayin agri da yanda abinci zai zo da yanayin tattali na abinci rayuwa, saboda shi ya fassara. To sai aka bashi nan daman. A nan ana nufin duk mutumin da ya karanci fanni kaza, to idan ana so a ga gudunmawarsa in dai ya san fannin, to a bar shi a wannan ma'aikatar wannan fannin. Ba za ka je ka ɗauko wanda yake injiniyarin ya karanta a mota kawai ka zo ka ce yanzu abin da za a yi a kai shi asibiti. Ai mutum ba mota ba ne wannan, sai ka tafi gurin likitoci waɗanda suka karanci health wa ɓangaren wannan, nan za ka nemo ka ɗora su akan ɓangaren likitanci, ko ba haka ba? Sai a samu nasara. Amma kawai ka ba mutum aiki don ya ci abinci, to wannan kuskure ne. Ka ba mutum aiki kawai don ya ci abinci, a zo a samu waɗanda sun ƙware professionals an same su, a samu wani daƙiƙi shine ogansu, ya ce su ce ba sa yi a kore su. Yi mana, su ce ba sa yi a kore su, shi kawai wancan ɗan gata ne a sama.
Don haka ba za a ci nasara ba. In ji Alƙur'ani. In ji Alƙur'ani ba ji Aminu ba, duka wannan sura ta kama haka. Saboda haka masu bibiyan mu mun tabbata suna bibiyan mu, wanda ake dan shi ya sani. Jagorori su sun wannan. Shi Annabi Yusuf ta ya aje shi akan amfanin gona. A to ko dai baka san komai ba, ba ta yi a shekara 7 ana noma ba? Shekara 7 da za a zo ya ce ai ta noma ana ci ana ajewa. Ai kai ka san wannan masani ne. To saboda haka abin da aka kenan a sanya shi a cikin amfanin gona, kuma ya ce inni hafizun alimun, ni mai kiyayewa ne, ni mai amana ne, kuma ni mai ilimi ne. Kirari yawa kansa na kuri, ka kai takarda ka sai ka kai qualification ɗinka a mai kafa ƙwarewa. Eh, a mai kafa ƙwarewa takardar ka za ta nuna haka. Wani kuma bayan takardar akwai ƙwarewa ta baiwa. To yana da kyau gwamnati kuma ita nan ma ta sa ido akan waɗanda ba su da takardu a hannu, amma kuma Allah ya ba su baiwa ƙwarewa. To sai a zo a dube su, a jarraba su, a yi tajriba. To sai a ga wannan baiwar tasa da a karatu ne na takarda ta kai matsayin na mai digiri, ko ta kai matsayin Farfesa wannan, ko ta ma fa haka. Domin Allah yana ba da baiwa fiye da tunanin ɗan adam. To sai a ɗauki wannan sai a je shi a guri kaza. Dan da yawa wani abu zai lalace a ɓangaren injiniya, a ɓangaren gyara, a ɗauko injiniya wanda ya karanci injiniyarin ya zo ya buga ya buga ya buga. Ka je ka ɗauko wani bakanike yana dukun dukun a ƙarƙashin mota ko babur, ko makarantar firamare bai je ba. Wannan fa ya fi abin a ƙirga kuma, ko ba haka ba ne? Ka zo kawai da ya dake nan ya dake nan, sai ka ga injiniya ya yi sauro. Wani mutum ya tashi abu hawa, ko ana haka aiki. To irin wannan gwamnati ita ma yana da kyau ta duba irin wannan. Akwai ƴan baiwa, akwai ƴan baiwa. To shi Annabi Yusuf a nan ya ce inni hafizun alimun, ba laifi ba ne. Wani ya duba littafin Shehu Ibrahim yana cewa wannan ya yabi kansa. A'a malam, wa zalika fadlullahi. Wata baiwar akramukumullahu sai ka faɗi kai mai kaza ne, ba kuri ba ne. Musamman a yanzu da hasada da kyashi da bakin ciki da taɗiya ga ɗan baiwa har ƙarshe, amma sai a tattara baiwa a zuba shi a rami, a kore shi ma a ce tafi can da kai da baiwa ka ba za mu yadda ba. Wani sai zo bai faɗa ba saboda an mai tawazu ne, sai ya danne kansa ya cuci kansa. Malam in ka iya fito ka ce a baka ka iya kaza da nassin Qur'ani. Hatta takarar da ake fitowa a zaɓe ni ciyaman, a zaɓe ni ɗan majalisa, a zaɓe ni sanata, a zaɓe ni gwamna, ni na fito a kaza, matuƙar dan ka kawo matsala a cikin al'umma ne ya halatta. Duk a cikin suratu Yusuf muka samu wannan, a cikin suratu Yusuf muka samu wannan. Kuma a nan akwai wani karatu mai faɗi wanda zai ce ai malamai kada su shiga harkar siyasa. A'a, ba za a hana malamai shiga harkar siyasa ba. Abinda za a hana malami kada ya zo yana faɗa ƙarya da gaskiya. In zai fito takara ya fito takara shi kansa, shi malami. Sannan idan ya ga gaskiya a sigar wa'azi dan zatin Allah ba dan goyon bayan wani ɓangare ba, to malami ya magana akan wa'azi, wa'azin ya zama umumi ne, ba yana kai farmaki ba ne akan wasu wanda baya so. Eh, wannan abu ne marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa lam yastati bi lisanihi, fa lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. To wannan duka dai abin da suratu Yusuf ta kunso mana wannan. Allah ya faɗi irin haka muka yi wa Annabi Yusufu, yana jujjuyawa, yana yin mulki ta inda ya so. Allah Tabaraka wa ta'ala ce muna samar da rahama mu ga wanda muka so, kuma ba ma tozarta wato ladan masu kyautatawa. Kai dai malam kai kirki kawai, wallahi sai ya bayyana. Shuka alhairi malam, in ji Allah, sai ya bayyana. Amma Allah ya ce ma a ƙarshe ladan lahira shi yafi ga waɗanda suke imani. To yanzu za a shiga wani sabon ɗabaka kuma, za a shiga wani sabon aji. ‘Yan uwancan na Annabi Yusuf da aka yi mafarkin taurari 11, wata da rana, mahaifiyarsa da mahaifinsa kenan, sun yi iya duk abin da za su yi don su tauye wannan baiwa, a binne ta, a jefar da ita, a ƙi amfana ta. To Allah ya kaddara shi Annabi Yusuf ya zama wani abu. To ya zama wani abu, sai Allah ya juyo yunwa a duniya, sai aka samu karyewar tattalin arzikin ƙasa a wannan yanayi. A wannan shekaru da Annabi Yusuf shine ministan gona, kuma an yi noma, kuma an ajiye amfanin gona, shi ko ɗan adam dole sai ya nemi abinci.
Shi idan kana so ka riƙe ɗan adam, ka riƙe abincinsa. In dai ka riƙe abincin ɗan adam, to ka bautar da shi. To hakan Allah ya shirya cikin hikimar Allah. Sai labari ya afku bayan ƙasar sa Annabi Yusuf ɗin ta asali, inda ƴan uwansa suke, inda mahaifansa suke, an shiga yunwa da takura. To an jiyo labarin inda ake ba da abinci da arha. Shi ko ɗan adam yakan neman arha, ko da ya shiga cikin matsala yakan neman abu mai arha. To yanzu Annabi Yusuf ya zama ministan gona. Alƙur'ani zai ci gaba akan wannan aya ta 58. Yanzu ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin sun zo neman abinci. Sai Allah ya ce me?
وجاء إخوة يوسف.
Sai ƴan uwan Annabi Yusuf waɗancan ɗaya da suka yawon, yau ga su, yau ga mai kaya ga mai neman kaya kenan ko? Ga mai kaya ga mai neman kaya. Ƴan uwan Annabi Yusuf suka zo.
فدخلوا عليه.
Suka shigo zuwa gare shi, shi wannan jagora minista mai ba da abinci ga sassan duniya ma. To yau ga 'yan gida, wato kowa ya gani gida zai kashe ahu, in ji Bahaushe. Kowa ya gani gida zai kashe ahu. Dan yanzu ce me ahu? Kuɗi ne. Eh, kowa ya gani gida zai kashe naira kenan. To ya aka yi? Fa arafahum, suna zuwa ya gansu.
فعرفهم.
Ya sha ama wali malam kaddara, ya yi naɗi malam, ya sa bu ingilas, ya za su gane shi? Eh, ko masu barna wani lokacin za su ba wannan shiga suke ba. To shi a sarautar ya shiga cikin sarauta, ga alkyabba, ga rawani, ga ido an sa bakin gilas, ga fadawa, ga dogarai, ga 'yan sanda, ga waye. Fa arafahum, shi ya gansu. Ka san mai mulki yana da idan ganin ka, amma kai ba lalle kana da ganin idan ganin sa ba. Ai muna ganin manyan motoci na masu akwai motoci dubga dubga an samu zuba Ingila suka wuce sun suna ganin ka, kai ne ba za ka gansu ba. To matsayi yana jawo haka. Fa arafahum, suna zuwa Annabi Yusuf ya gansu, ya gane su. Wancan shine wane, wancan shine wane, wancan ne da shi aka kama, da shi aka kama ni aka da wancan na gaban aka jefa ni a rijiya, to wancan na tsakiyar shi ya kama kafata, wancan na kaza dai. Fa arafahum.
وهم له منكرون.
Munkirun, su bai san shi ba. Munkir a nan inkari ana nabi abin da baka sani ba. Eh, wa mu da munkiruna ba wai makiya ba. Yawa in an ce inkari abin da daga na kira ne, muna karun abin da ba sani ba. To su ba su gane shi ba, san kowa ba, dan gidansu ne ya kai abin da ya kai. La ilaha illallah.
نعم. ولما جهزهم
To shikenan da ya zo aka sassauke su, aka girmama su. Ba a lokacin ya riƙe dan uwansa ba, dan su 10 suka zo. Dan uwan nasa wanda soyayya ta dan koma kansa, shi a gida aka bai shi. Yanzu Qur'ani yana nuna mana su 10 suka zo, ba 11 ba. Ina fata ana ganewa. Yauwa, kai kace a cigaba, kana ji ayi. Yauwa, Allah ga mata mana. Saboda haka su 10 suka zo. Saboda haka ya karrama su, ya cika musu buhunhunan su akan raƙuman su, aka yi musu laftu laftu. Wajen hazau ya yi musu awo da awon su, sai cika musu awo.
بجهازهم. قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم.
Ya tambaye su, ya ku nawa ne? Suka ce su 10 ne. Ce ku kenan? Suka ce a ai akwai rago dan uwan ma gida. To shine ya ce to nan gaban za ku dawo. Eh, ku da kaga shi dan adam in ka girma shi ka mutunta shi, ai zai dawo. Ya an ce yaro inda ya tsinci kuɗi nan yake yawan tunawa ko? To saboda haka ya ba su labari zo da dan uwansu.
نعم.
Min abikum, dan uwanku dan uba. Bahaushe yana cewa wai gaba ta dan uba, a'a, abin da ake nufi dan uba. Ka karanci suratu Yusuf, bayan an yi ma duk abin da za a yi ma Allah ya ɗaga ka. To ana so ka kyautata wa kuma ƴan uban naka, kai musu afuwa, sun san ma me suka yi ma ai, kai ka zama sarkin su, ma'ana ka zama yayan su, ka zama kai ka ba su alhairi, suna jin kunyan me suka yi. Je ku zo mun da ɗan uwanku ɓangaren uba.
ألا ترون أني أوفي الكيل؟
Yanzu ku ba ka ganin ma na muku hannu ya san ba hannu ma na kyautata muku ko kuwa? Ai ba su yi hannu ya san na gida ba, saboda dole ba saje ba za su gane ma shi dan gidansu ba ne. Yace amma yanzu ku ba ku gani na cika muku ufil kaila, ina cika gwashi na yi muku babban awo dan ba su dawo ya musu. Ashe dan adam sai ka karanci kyautatawa yake so. Jagora dan adam kyautatawa yake so. Ba yadda za a yi ka azabtar da na kasan ka cuce shi ya gane cutar kake kuma ya tsaya. Ai ƴan maraka da farar kafa, ka ɗauki hatsi ga ta tsaya, ka ɗauki kara ka ga ta gudu. To ƴan maraka ma ta san wannan, ballantana ɗan adam. Yace ba kwa gani na cika muku kwanan awo, na cika muku buhunhuna.
وأنا خير المنزلين.
Kuma ni ne fiye ba ga inda na sauke ku ba a manya-manyan hotel bai ɗauke su misali. Ni ne fiyayyen mai masu masauki. Ni na sauke ku, na ciyar da ku, na shayar da ku, na cika muku kwanan awon ku, ko na buhunhunan ku. Ga ni ne mafi alhairin mai masauki. Ai ko zai zama fiyayyen mai karɓar masauki ko? Tunda zai sauƙi babansa ai nan gaba. Sai aka yaya.
فإن لم تأتوني به
To amma fa gaskiya ba wai shawara nake ba ku zo mana dan uwanku ba, wallahi in ba ku zo mana dan uwan nan naku ba.
فلا كيل لكم عندي.
In ma kun zo ba abin da zan ba ku. In dai kun sake dawowa, in dai muka kaga nan ya zurfafa, domin inda yayi tasahili mahaifin nasu wataƙila su tsammanin ko a zo da shi ko da ba a zo da shi ba, duk kyauta da aka yi zai iya ƙin ba da ɗan. To amma tun da abinci ne ya ce wallahi fa in lam ta'tuni bihi, idan ba ku zo min da wannan ɗan uwansa ne fa, ɗan uwansa ne shaƙiƙi. An gane karatun nan? Yanzu ya zurfafa ni dan zo shi dan ba ku zo da shi ba fala kai lakum. Kar ku tsammanin zan ba ku ko ƙwaya. Ba ruwana da ku, ba za a yi muku awo ba. Indi a gare wala ta qarbu, kuma kan ma ku zo ƙasata. Yanzu doka ce, kan ma ku zo guri na ne in dai ba ku zo da wani ɗan uwan naku ba. Annabi saboda yana so kawai a zama da ɗan uwansa ne. Eh, kan ma ku zo guri na.
قالوا سنراود عنه أباه.
Sai suka ce to. To a nan sai suke tunanin yau fa ga wata ga wata. Yau mun shiga cikin tsaka mai wuya. Babanmu zai wahala ya ba mu yaron nan. Saboda ga wani abu can shekarun baya can, ashe kuma shi na shekarun baya can din shine yanzu yake magana. Ka kalli hikima ta Alqur'ani. Haka Allah yake tsara rayuwa. Saboda haka suka ce to ranka ya daɗe, sanu rawudu anhu abahu. Za mu je mu lallamu babansa. Amma dai mun san babansa yadda yake tsantsan soyayya sai wahala ya ba shi. Shine sanurawidu anhu abahu. Shine ma'ana a taƙaice za mu lallami babansa akan lamarinsa.
وإنا لفاعلون.
Lafa'iluna, wallahi za mu aikata abin da kace. Abin da kace mu zo ma da wannan ɗan uwa namu ba fa naka ba. Ko kuwa za mu aikata abin da muka ɗau alƙawari. To Annabi Yusuf da dabara me zai yi? Ya yi musu alhairi, ya sauke su, ya ce zo dan uwansu, da ƙarshe ya ƙarfafa ba in ba zo da shi ba kuma kaga sharadin da yawa. In ba zo da shi ba, ba za su zo ƙasarsa ba, ba za su zo gurinsa ba, ba zai ba su awo ba. To saboda haka Annabi Yusuf sai ya dabara wa qala lil fitiyati, wato ma'aikatansa kaman ɓangaren ma'aikatan gona, an gane ai, masu zubawa a buhu, masu yin kaza, to yanzu za a ba su. Sai ya ce ya ce da ma'aikatansa shi Annabi Yusuf ya ce ij'alu bidatum, kuɗin su ma da suka kawo za su saya din, kuɗin da suka kawo za su sayi wannan hatsi, alkama, masara, shinkafa, ku sa musu kuɗin a cikin buhunsu, ba ma son komai nasu, kyauta ya ba su abincin ba sai suka yi ba, amma su kansu ba san an sa musu.
وقال لفتيته بضاعتهم
Kaga idan so koma ai wannan alƙarin alheri ne dan a dawo. Sai ku sa musu kuɗin su a cikin wato buhunhunan su.
في رحالهم لعلهم يعرفونها
In sun je gida sun zazzage za su ga kuɗin.
إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Idan sun koma zuwa mutanensu, so nake su dawo ne, ƙarfin su dawo ɗin ne, ƙarfin su dawo ne. Malam kana neman mabiya kyautata musu. Yawa kyautata musu kawai, dan adam kyautata masa ake. Yace za su dawo, la'allahum yarji'una, za su dawo.
فلما رجعوا إلى أبيهم
To lokacin da suka dawo garin su gurin babansu, yanzu har sun dawo, yanzu Alqur'ani yana mana ha an to ko ma kilomita nawa ne ko mil nawa ne, yanzu an riga an zo. Da suka zo gurin babansu, suka ce ya babanmu, ya babanmu,
قالوا يا أبانا منع منا الكيل.
nan gaba ba za a ba mu awo ba. Shine mu ne, ba wai a zuwan su ne aka hana su ba, kaman Alqur'ani na yumna'u ne, mu ne za a hana mu awo nan gaba ba za a sake ba mu ba.
فأرسل معنا أخانا نكتل
Yanzu abin da za a sai in ka aika sai ka tura mu tare ɗan uwanmu. Abin da karatun yake nufi, babanmu kaga wannan alhairi, an cika mana buhunhuna, an sauke mu, an mana alhairi, ga alhairi da aka yi mana, amma fa nan gaba za a ba mu ba. Abin da za a yi kawai sharadi, fa arsil ma'ana akhana, ka aika mu tare da ɗan uwanmu. Wanne ne ɗan uwan nasu? Ɗan uwan Annabi Yusufu na cikon 11 su, na cikon 12 har da Annabi Yusuf kenan. An gane? Eh.
نكتل وإنا له لحافظون.
Za mu yi awo mai yawa, wa inna lahu kuma tabbas mu masu kariya ne ga wannan, saboda in ba shi ba awo. Dan mun ce muna dan uwa, kuma sarkin nan ya ce mu zo da dan uwan, to aka yaya? Sai ce kai, babban magana.
قال هل آمنكم عليه؟
Qala, wannan annabi Yaquba ne. Qala, yanzu magana ne.
هل آمنكم عليه
Hal ta anya ku zan yarda da ku in amince muku shi wannan dan uwa
كما آمنتكم على أخيه من قبل؟
kamar ku tuna fa yanda na amince akan dan uwansa. Waye dan uwansa? Annabi Yusufu, min qablu, tun kafin fa haka fa, yau wa shekara da shekaru fa, kun manta ku ce wancan ya tafi in sake jifan gaifiyar baidu. Eh,
فالله خير حفظا
to hadda to kai ma ka gane kenan. To kenan, wallahu khairun hafizan, Allah shine da bai mai kiyayewa, shine mai jin kan masu jin, shine fiye mai jin kan masu jin kai.
وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم
To kuma suna buɗe ragowar buhuhunan ma za a yi tafiyar ma, suna zazzage wannan wanda za a koma a yau sabon lodi. Suna buɗe waɗannan buhunhuna nasu, sai suka samu ma kuɗinsu ma, kuɗin ma ashe ma an sako musu cikin buhunsu
وجدوا بضاعتهم ردت إليهم.
wanda aka mayar musu. Suka ce, a yau baba ga wani ma alherin bayan wannan, haka shi ma zai yarda, ga wani sabon alheri ma ya babanmu.
قالوا يا أبانا ما نبغي،
To ai wannan abin da muke nema ne ma, ai alhairin da duk muke nema a gurin wannan shugaban yake, in dai alhairi muke nema irin wannan ne.
هذه
Hadhihi bid'atuna ruddat ilayna, kuɗin ma na awon ma gashi an dawo mana da shi.
ونمير أهلنا
Za mu je mu jawo abinci na miru ahlana, yanzu za mu je mu jawo abinci ga iyalanmu.
ونحفظ أخانا
Kuma mun yi alƙawari wannan ɗan uwan namu za mu kare shi.
ونزداد كيل بعير.
Kuma idan muka tafi baba ka gane wannan ɗan uwan namu cikon na 11 da za mu tafi, ai ƙarin lodi ne. Shi ma ta nake akwai motar da zai hau ko raƙumin da zai hau misali. In tirela tirela kaddara kowa ya tafi, aka ƙarin tirela ɗaya ba ƙarin kaya ba ne? Sai ne wato wani zadu kaila ba'irin, za mu samu ƙarin lodin raƙumi guda nasa kenan.
نعم نعم
An gane karatun nan? Eh, amma in ka ban mu muka tafi mu 10, to ai kaga raƙuma 10 ne. Lodin kayan raƙuma 10 ne, amma in ka ban mu da shi yanzu raƙuma 11 da lodin su ne. Kaila ba'irin kenan.
ذلك كيل يسير.
Wannan awo ne mai sauƙi wanda za mu samu, saboda mun ga guri, mun ga sakin fuska, shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Haka ba ce. To su an musu shimfiɗar fuskar, an musu shimfiɗar tabarma ɗin. Yawwa.
قال لن أرسل معكم، لن أرسله معكم
Yace kai, ba zan ai ba fa zan ba da yaron nan ba. Yaron nan lan ba zai yi wa shi za wasu masu nawo suka ce to wannan lan ana cewa da na fahimta mustaqbalin abadan, amma wani lokaci takan yi aiki kuma. Yace gaskiya ba zan aika shi gare ku ba.
حتى
Kaga tunda hatta ta zo to ta dakatar da lan din kawai kuma. Hatta tutuni mausiqan min Allah, sai kowa ya zo ya rantse. Wallahi sai kowa ya zo ya rantse, sai kowa ya yi rantsuwa. Sai kun yi layi kowa ya zo ya rantse da Allah ba gudu ba da baya, in kun tafi sai kun dawo da shi. Hatta sai kun mun da alƙawari daga Allah rantsuwa, in kun tafi lallai sai kun dawo mun da shi, sai dai in mutuwa, sai dai in ku mutu gaba ɗaya, sai dai in bala'in ne za a kewaye da ku gaba ɗaya.
تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Ni ba zan yadda ba haka, sai lalle kun yadda. Yan uwa lokaci ba yayi, wallahi allazi la kaga lokaci yayi. To ya
فلما آتوه موثقهم
to da suka zo suka rantse a gaban babansu, suka rantse da Allah ba dalle sai in yanda Allah, sai in mutuwa akai.
قال الله على ما نقول وكيل.
Zai ce to shikenan ku je da shi, na yarda Allah shine wakili, shi ya san yanda za a yi. To mu tsaya a nan mu ma. Yawa sai mu dora gobe. Yawa nan a nan gobe sai mu dora mu ji to ya akai kuma. To ita dai suratu Yusuf da dama an gaya maka aya ce ga masu neman tambaya. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan abubuwa na cikin fahimta da Alƙur'ani yake gaya mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Akwai masu tambayar lambobin waya an daɗe ba a bayan ba, to ga lambar waya nan tamu 070 36 23 27 21 shine ko 070 36 23 27 21. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.